Dara ta ci gida, littafi na 25. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalin sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Dara ta ci gida, littafi na 25. A littafin da gabata, littafi na 24, mun dakata ne daidai inda kewa wuya mara wayo. Dan ɗan wannan matsalar ma sai ki zauna ma kina ɗagawa kanki hankali bayan akwai mafita. Waye kawo ki gidan nan? Allah. Nafisa ta bata ansa tun kamun ma ta rufe bakinta. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren da muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Tafi can wawuya, malam ne ya kawo ki gidan nan kuma zai iya yi miki maganin dukkansu. Kawai dai ki lalubo min abun kuɗi tunda dai kin ce ba kya da kuɗi. In kai mishi ya baje basirarsa ya yi miki aiki, ki mallake shi, ki mallaki matan shi duka. Ni dai kan bana buƙatar wani aiki, ya ishe ni haka. Ba don ku ba da ban shiga cikin wannan halin ba. Don Allah ku ƙyale ni da zancen malaman nan. Ko da ma bai yi aiki ba, to Allah ya nufa mijina ne, dole sai na aure shi. Da ban yi ta ƙarfin cin tuwo ba da babu abun da zai abun ma zai iya zuwa yi mini da sauƙi, sai kuma ma kika saka in kuma ba da kuɗi ko abun kuɗi ku ƙara saka ni a cikin wani bala'in. Don Allah ki tafi, in har ma kina son taimako na shine kaɗai abun da zaki yi in san ma kina so na kuma ma kin taimaka mini. Ke kanki ma wani matsalar ce mai zaman kanta. Sai da ta faɗi haka ta riƙe baki don ta san ta taro match. Subutan baki ne ya sa abin da ke zuciyarta ma ya fito, ai kuwa tuni ma ta arzuƙo. Ni ce ma matsalar ko? Na gode da ka taimako, haƙƙin ɗan adam kenan. Dama can ni gwaninta ma bata karɓe ni ba, sai dai kan ki sani ni da ke har abada ina nan inda inuwar ki ke tare da ke. Duk lokacin da nake da buƙatar wani abu dole ki bani, in ba haka ba in yi miki tereren bankaɗa. Maza maza tashi ki miƙo mini atamfa ko huɗu ne in kai wa malam kuɗin shi, kuma ma ki sani ina nan dawowa nan da ba da jimawa ba. Ki tabbata kin tanadar mini wani abu don zuwa ba komai a ƙasa. Don za ba komai a ƙasa kamar tonon asiri ne. Kina dai ji ko? Na faɗa miki ehen. Nafisa ta sunkuya akan gwiwanta tana haɗa hannuwanta tana magiya, sai dai duk a banza. Da ta ga dai tana ɓata lokacinta ne, dole ma ta miƙe tsumtsum zuwa ɗakin Alhaji. Zuciyarta na suya, ga hawayen takaici na gudu akan kuncinta. Sauke babban akwatin ta ta yi ta buɗe, zuba musu idanuwa ta yi tana tuna ranar da suka yo siyayya, irin kuɗin da ta kashe, har ma tana tunanin duk wata za ta sa ya kai ta ta yi shopping. Duk duniya ba abin da take ƙauna kamar ma kayan sakawa zuwa mayafai da takalma, jaka zuwa custom cosmetics, kayan ado dai entirely. Sai gashi nan ta tara kayan babu kwanciyar hankali sakawa, uwa uba ba ta da dama na saka suturan ɗin ma. Aƙalla ba a ƙasar ba dillaliya ta fita mora da take ganin ita kawai dai take bautawa, don ma abin da ta ci na Alhaji Nafisan ma bata ci rabin rabin shi ba. Burin sai an koma makaranta ta yi ɗinkuna ta fara fita na kece raini a ɗikin a cikin ƙawaye. Gashi yanzu ma dillaliya tana son kawo mata tsaiko da ma ɗan abin da ke a cikin akwatin nata. Guda biyu masu sauƙin kuɗi ta ɗauka tana ƙoƙarin rufe haka dillaliya ta ijiye hannuwanta kan babbar sufa na Nafisa, bata san lokacin da ta shigo ba. Ta juya cikin tsoro za ta yi magana kafin ta ankara ta kuma sungumar biyu ta yi gaba da turame guda uku masu tsada. Kar ki damu, ba sai ma kin ban leda ba, zan saka a jaka sai kin ƙara gani na. Abin da ta faɗa kenan tana wucewa falo. Zafafan hawaye ne ya zubo mata, duk yanda ta so ta tsayar da hawaye abu ya faskara, wani na bin wani. Zuciyarta ciwo yake mata, tana tunanin abin da za ta yi wa dillaliya ta rama ko ma bata rama ba, dillaliya ta taimaka ta rabu da ita. Haka kawai ta kwashi rabonta, ai wannan ma ya isa. Ranar Nafisa wuni tai tana kukan takaici da baƙin ciki da ya tsaya mata a rai. Sai can ta ji wasu zafafan hawaye na gangarowa bayan wanda suka zubo. Ban san me da me bokaye ba, yana turowa daɗi yana turowa da maganan aure na, daɗi ya amince da auren mu. Wasu manyan mutane su uku ya turo, kana ganin su kaga kamala, na tabbata a cikin jama'ar shi masu zuwa neman taimako ya tura. A ranar Momi ta saka daɗi a gaba tana ƙoƙarin ganar da shi wanda zan aura fa boka ne. Ba son shi nake ba, asiri ne ya mini don man aure shi. Don Allah kar a ɗaura wannan aure, don tabbas boka ne, bokan ma mugu mara fasali. Yaril wanda daɗi da ƙannen daɗi Baba Adam ne a wajen su suka karɓa bikin. Ya aka yi kika san ma shi boka ne? Tambayar da Yaril ɗin ya jefe ta da shi kenan. Dip.
Ta ɗauke wuta zuwa can ta ce, "Ni dai na gaya muku wallahi boka ne, don Allah kar a yi auren nan, asiri ya mata." Shiru Daɗi ya yi kamar ma yana son tunanin wani abu. Ganin hakan ya sa yaron ɗin ya yi saurin cewa, "Don Allah in ma ba da abun faɗa ki bar nan, magana ake ma na maza. Kin ce boka ne, ya aka yi kika san ma boka ne? Sannan a ina ya ganta har ma ya fara son ta? Ya aka yi ma kika san asiri ya mata? Ko da yake an ce maye shi ya san ma makwancin maye. Duk wannan abun da daga hankali ba abun daga hankali ba ne, tunda dai yarinya ta ce tana son shi, abunta a bata ita. In tana son boka ne ma ba za ta ce ma tana son shi ba in ba ta son shi." Yadda yake maganar ka san ma da gatse yake mata, inda ta san boka ne ma wato ba za ta ce tana son shi ba. To kenan ma bata san boka ba ne? A cikin ranshi kuma addu'a yake Allah ya sa da gaske bokan ne, ai ya juma ma da sanin momina biye biyen bokaye dan ma a rufe mishi baki, shi yasa ma bai karasa addu'ar da yake yi ba, kuma bai ma taya ta ko in ce bai ma yi faɗi alkhairi ba. Baba Adam ya rasa ma me zai ce, gaba ɗaya sun rikirkitar da shi. Daɗi kuma ma in banda numfarfashi babu abin da ke yi, ya kasa gane me yake ciki, tunani na kirikiri ya kasa sarrafa kwakwalwar shi. Ta ba shi daman ma ya yi tunani, don haka ma ya tsuke bakin shi yana kallon su ɗaya bayan ɗaya na mamakin. "Ku tsaya, wallahi zan faɗa, na rantse da Allah zan faɗi komai." Mumin ta faɗa tana saka yatsar ta manuni a baki tana nuna shi sama, tana nuna sama. Ganin haka yasa Rilwan ya ja gajeren tsaki ya faɗa a hankali cikin aikin yi latti dan lokaci ya riga da ya ƙure miki. Tana jin shi sai dai kan su Daɗi da hankalinsu baya wajen shi, ita suke ma kallon mai sabon haukan kamu. Subhanallahi, kun ga za a tayar da sallah. Ya Rilwan ya yi saurin dawo da su duniyar tunani da suka tafi. "Maza maza mu yi sauri kar ma mu rasa jam'i." Ya miƙe da sauri ya fita, suka rufa mishi baya a tare. Tun da Momi ta dawo daga asibiti ta dawo kamar ma mai sabon kamun hauka. Duk wanda ta gani a 'yan gidan za ta je tana yi musu bayanin wanda zan aura boka ne, asiri ya yi mini na ji ina son auren shi, don Allah kar a yarda a ɗaura mana aure. Har wanda ma bai san da zancen ba in har ma ta haɗu da shi za ta fara magana. Don Allah kar ku bari a ƙassara mini rayuwa, a raba ni da 'yata guda ɗaya tilo. Mutumin nan boka ne babba na cikin kasurguman bokaye, je ya yi asiri ya mata, asiri ya mata, asiri ya mata. Ba ku gan shi ba fa, abun tsoro. Wani mummuna mai katon kai da jajayen idanuwa. Kallo ake binta da shi cikin tausayi, wanda suka san ma da zancen sun ɗauka ma ba ta son auren ne, ko akwai ma wanda take son in aura. Hakan har ya nemi taɓa mata ƙwaƙwalwarta take ta maganganu wanda kana gani kaga abun tausayi. In ta samu Daɗi da zancen sai dai kan ya zuba mata idanuwa yana ta kallon ta, ga asirin da ta yi mishi, ga wanda boka ya yi mishi, ga kuma matsalar tarwatsewar iyalan shi da bai da abun yi a kai. Duk da ma abun yana tsananin damun shi, gaba ɗaya ya dawo kamar ma mara lafiya, ko magana ma baya sanyi, asirin ya yi mishi yawa ya shafi lafiyar shi, ko wajen aiki bai cika zuwa ba, ko ya je ma baya iya tsinana wani abun kirki. Kasancewar shi likita ya san wannan rashin natsuwar zai iya shafar patient, haka ma yake ɗaga ƙafa ma a zuwa aikin, sai wanda suke aiki tare ke lura da asibitin. Yari Ruwan na zaune a bakin gate, in ka gan shi bai da maraba da mai gadi. Kusan in ce duk ya fi yaran gidan lalacewa in aka cire Faruk da shaye-shaye gaba ɗaya ya ɓata shi. Ya rame ya yi baƙi, in ya zo gidan to matsananciyar yunwa ce ta koro shi. In har ana neman shi a wani kangon ƙaton gida a bayan unguwarmu za a same shi da abokan shaye-shayen shi. Har ma ta kai ta kawo yana ɗauke-ɗauke don ya samu kuɗin ƙwaya da kuɗin shaye-shaye. Su ya Hussein sun ɗauke shi har ma sun gaji, sun buge shi, sun yi duk abin da ya kamata har sun gaji. An ɗaure shi a ɗaki don kar ma ya fita babu adadi don ma ya daina shaye-shaye. Ko wata in yayi a ɗaki ana buɗe shi zai koma wajen abokan nan nashi su ci gaba da shaye-shaye. An kai shi wurare da dama daga ciki har da rehabilitation, zai yi kyau ya manta da abun, amma yana fitowa zai koma ruwa tsundum. Yari Luwan ne ma ya ce su rabu da shi, wannan ba haka kawai ba ne, har ma da asiri, koya ma za a yi mishi ma ba zai daina ba in ba wani asirin ya karye ba. Wani malami abokin Daɗi ne ya gaya mishi hakan, dan ma ya bashi magani ya ce in har ma ba bakin uwa ko asiri ba ne to tabbas yana gama amfani da maganin zai daina shaye-shaye. Shi ma ya Faruk ɗin ba san shaye-shayen yake ba, haka kawai dai zai zauna yana yin kuka, yana ta kuka, yana ta kuka, yana nadamar rayuwa da yake ciki, sai dai kan bai da ma ikon dainawa ko da ya so ɗin. Yana addu'a har sallan dare yana yi dan ma ya daina, amma ina lokaci bai yi ba. "Ina son magana da kai," ta faɗa. Ya mayar da kanshi titi kamar ma bai ganta ba.
Rilwanu, ta faɗa tana kallon fuskar shi. Ya juyo ya bi ta da kallon banza ya taɓe baki. Zama tai akan dogon benci da yake kai. Rilwan, don Allah ka saurare ni, ka yi haƙuri. Taimakonka nake nema. Ta ƙarasa magana tana share hawayen da ya zubo mata. Rilwan, baby ‘yar uwarka ce, ba za ka so rayuwarta ta tagayyara ba. Ashe? Wato yau kin san cewa ‘yar uwata ce lokacin da kika nuna mata hanyar banza, kike ƙoƙarin cusa mata tsanar mu, kike ƙoƙarin cutar da mu a matsayin mu na ‘yan uwanta kuma iyayenta in ma ba kwa raye. Baki san ma ita ƙanwar mu bace sai yanzu ne zaki san cewa ita ƙanwar mu ce? Ka yi haƙuri, na yi kuskure, ba zan sake ba. Daga baya kenan. Wai an yi sadaka da karuwa. Ya juya ya mata ƙeya abun shi kamar ma ba da kishiyar mamansa yake ba. Tasowa ta yi ta durƙusa a gaban shi tana magiya tana cewa ya saurare ta. Tunanin in ya saurare ta zai iya samun haske akan matsaloli da ya kanainaye gidansu ya sa ya ɗan mayar da hankalin shi kanta. Ina sauraron ki. Rilwanu, wallahi mutumin nan ba mutumin kirki ba ne. Mugu ne, azzalumi, maƙiyin Allah da manzansa. Me yasa kika siffanta shi da wannan siffar? Boka ne mai cutar da jama'a. A cikin ƙasurgumin daji yake zama, baka ga ma kamannin shi ba, abun tsoro, abun al'ajabi. Gyara zama yayi yana kallonta da kyau, ya aka yi ma kika san shi boka ne? Me ya kai ki jejin da yake har ma kika ga ma kamannin shi? Shiru tai tana lalubo amsar da za ta bashi. Dama na raka wata ƙawata ne, ban san boka ba ne, ta ce wai mini malami ne shi. Ya tambaye tana ɗaga kai. I see, rakiya ko? Ita ma baby rakiyar ƙawar taki ta yi har ma suka haɗu? Ko ke ta raka? Dama ni ta raka, ai tare muka raka ƙawartawa. Ni dai kan a bar wannan maganar, ka taimaka ka ji tausayin ƙanwarka. Kar ka bari a yi auren nan, ka taimaka ba don halina ba. In na ce zan yi abu don halinki wallahi da tuni ma zan saka miki maganin ɓera ki mutu kowa ma ya huta. Ke muguwa ce makira. Na jima da sanin abin da kike aikatawa, kin yi nasara da dama a kanmu da iyayenmu. Insha Allah wannan karon ba za ki taɓa yin nasara ba sai Allah ya saka mana da sauran wanda kika cuta. Auren bebi da bokan naki shine sakayyar abin da kika fara aikatawa. Sannan ina mai baki shawara tun wuri ki warware sihirin da kika wa mahaifiyarmu, in ba haka ba zan ɗauki babban mataki. Ko ban ɗauka ba ma wannan auren haƙƙi ne, kin zama ma surukar boka, sai ta je can cikin jeji ta fara girban abun da kuka shuka. Kuka ta saka tana rufe bakin. Ya miƙe zai shige gida, ta cafke kafafuwan shi da ƙarfi tana roƙon shi cikin kuka tana cewa dan girman Allah ya taimaki rayuwarta. Jan kafar shi ya fara yi yana tafiya da ita riƙe da kafar har cikin gida, ya saka hannuwa ya make tafin hannuwanta. Ta sake shi ya shige side ɗin shi. Momi ta shiga matsananciyar tashin hankali mara misaltuwa wanda ma ba za a fara kwatanta yaya yake ba. Ko aiki ta daina zuwa, in kaga ta fita to ta ji labarin wani malami ko boka sai ta je don a hana auren mu. Sai dai kan duk inda ta je sai dai a ce wannan auren fa babu shi, babu fashi. Duk wanda ya ce zai hana zai yaudare ta ne ya cinye mata kuɗi, hakan ma ya ƙara birkitar da tunaninta. Ta sauran rashi na ban ba ta dama ba saboda magiyar da take mini da kuka ya sa ma bana ma zama a falo, kusan kullum sai na sha kwalliya na je wajen boka mu sha soyayyar mu. A haka aka kawo sadaki na aka saka rana wata guda. Ba ƙaramin murna ne ba, momi kuma ƙaramin hauka ne ta yi har ma da fashe-fashe, kuka kuwa ta sha shi har ma ta gode Allah. Ba wanda ya saurare ta da zancen bare ma a yi yunƙurin hana wannan aure. Rana ba ta ƙarya, ranar ɗaurin aure na ya zo gidan cike yake da ƴan uwa da abokan arziki, sai dai kan san abun ba babu armashi. Momi tana kulle a ɗaki don gani take a haukace take. Mama na kwance ko zama ba ta iya yi. Dadi gashi nan dai kawai dai kamar ma bai san mama me yake yi ba. Tafiya yake kamar ma ana tura shi, baya son yin magana akan al'amarin gabaki ɗaya. Yaran gidan a tarwatse, don haka ma komai na bikin yana waje kamar yana wajen ƙanwar daɗi, domin dai ita kaɗai ce wacce za mu ce tana cikin hankalinta kuma tana cikin natsuwarta za a yi wannan aure. Babu zancen kayan aure bare na sa lalle, daga sadaki ₦50,000 shikenan. Aka ɗaura aure na da Alhaji Auwal Adam. Kamar yadda na ji ranar ɗaurin aure na, a zahiri ina farin ciki amma a zuciya na ji nake kamar ma ana watsa mini garwashin wuta. Ƙuna yake mini, ga wani malolon abu da ya tsaya mini a wuya ya ƙi wucewa. Karfe 4 na yamma mota ta zo ɗaukan amarya. Duk yadda aka so wata ko wani ya raka ni, mai ɗaukar amarya ya ƙi amincewa, ya ce honeymoon za mu je da angon nawa, sai mun dawo za a zo a ɗauke su a kai su gidana Da ke inda za a je ni. Momi ce ta fito da gudu tana rungume ni tana shishshikar kuka. Na cuce ki baby, laifina ne da ban kai ki ba. Da ban kai ki ba da bai ganki ya ce zai aura ba. Na shiga uku, na kashe kaina da kaina, wayyo Allah na, na shiga uku, na kashe kaina da kaina. Kuka take tana shafa dukkanin ilahirin jikina, ta zama abun tausayi. Kallonta nake yi ina tunanin kukan me take, tunda dai ina son mijina. So nake in rungume ta amma na kasa, dan ma haka ina kallonta tana koke-koken ta fi ni saurin kuka. Suna taya ta mata har ma na shiga mota tana bina da gudu. Ina kallonta ta gilas ɗin baya tana bin motar aka kama ta. Ta kwanta a ƙasa tana kuka da ihu tare da maganganu wanda ma ba zan iya fassara muku yadda maganganun nata yake ba. Mutane da ke tsaye a wajen su ma kukan suke sosai, don ma sun yadda akwai lauje a cikin naɗi. Maganar momi da ƙamshin gaskiya, in ma ba haka ba me yasa aka yi tafiya da kowa aka ki tafiya da kowa? Ya gama inda za a ajiye amarya. ‘Yan uwan momi da na daji da ƙawayen momi ne a wajen, kuka suke sosai, sai dai ba wanda ya iya yin wani abu a kai don ma an gama rufe musu bakin su kirib. Shiru matar boka ta tana ajiyar zuciya, zuwa wannan lokacin kuka take son yin amma ta kasa. Kar take kallon lokacin a idanuwanta kamar ma yanzu yake faruwa al'amarin. Tafiya muke har muka ƙaraso wannan baƙin gida, duk da ma ba sabon waje ba ne a wajena tunda ina yawan zuwa, sai dai kan na ranar bugun zuciyata ya tsananta ga faruwar wannan abun. Gaba tare da tashin hankali wanda ma ni kaina ma ba zan ce ga dalilin shi ba, sai ma wage-wage da nake ina kallon baya da alama ma na shiga kenan, ba kuma ganin hanyar zan ba kuma ban ga ganin ba na ganin hanyar da zan bi. Muna isowa gidan nan aka nuna mini wannan ɗakin a matsayin ɗakin amarya, ni baby amaryar boka. Tun daga wannan lokacin ban ƙara samun kwanciyar hankali a rayuwa ko natsuwa ba har rana mai kamata yau. Rayuwa na yi a wannan baƙin gidan irin rayuwar dabbobi marasa galihu. Rayuwa rashin ‘yanci, rashin walwala, baƙin ciki zalla da wulaƙanci wanda ma ko maƙina bana mishi fata ya shiga makamancin wannan rayuwa. Kai cona ni baby na zo duniya a banza, ban ga halaman ma zan yi abun kirki da zan tafi a banza ba. Ibadar ma ban iya ba, ban iya karatu ko wani ƙwaƙƙwaran addu'a ba, bare ma in ce zan riƙe zama kariya a gare ni a cikin kuma rayuwata. Kuka ne ya ci ƙarfina ta yayin da Suwaiba da Khadija ke taya ta, sun ɗauki lokaci mai tsawo a wannan hali da suke ciki. Wannan shine ɓangaren matar boka. Haula sun dage da addu'a babu dare babu rana don an tabbatar musu ciwon idon Haulat ba na asibiti ba ne, turaren aljanu aka mata suka rufe idanuwa. Don haka ma kullum cikin shan rubutu, karatun Alkur'ani da askar take. Mai gadin gidan ya shigo cikin sassarfa ya ce, uwar ɗaki na, ga can ƙawarki wannan mai shegin girman kan nan an ɗaura mata aure da boka, duk da ma ba wanda ya taɓa ganin shi. Mahaifiyarta sai kuka take tana birgima a ƙasa, mutane a tsaitsaye suna ta kuka su ma. Lalube Haula ta fara yi tana son tashi, sandan da ke gefenta Allah ya taimake ta ta fito. Kai ni gidansu Malam Isa. Bata tsaya gaya wa mamanta ba, burinta ta je gidan ta je an ce ƙarya ne. Jikinta har rawa yake tsabagen tashin hankali domin tana matuƙar ƙaunar ƙawarta ta. Duk da basa da nisa sosai, keke nape ne ya tare musu har ma ƙofar gidansu bebe. Har a lokacin mutane na tsaye sai kuka suke suna jimami. Kai ni wajen mominta, ta faɗa. Momi na zaune a dandariyar ƙasa ta haɗa kanta da gwiwa tana shishshekar kuka, abun ya ciyo ta sai ma ta miƙe ta ɗora hannuwa a kai ta kurma ihu, ta yi kuka ta yi kuka. In abun ya lafa ta koma ta zauna tana gurnani tamkar wanda ta ga wani abu. Haulan na zuwa ta lalubo ta taɓa fuskan momi. Momi, momi, me nake ji babu daɗin sauraro? Wa bebi ta aura? Ina Salim? Sun kashe ni, Haulat ta faɗa tana baza hannaye. Sun kashe ni sun aura mata boka, sun kashe ni sun kassara ma yarinya rayuwa. Me na yi musu? Wai meye na yi musu don Allah ku gaya min? Laifina ne don ina ƙoƙarin tsare kaina da ‘yata? Haka kawai wannan Rilwanin ya tsane ni, ya tsani ‘yata, shine munafuki azzalumi, ya amince aka ɗaura mata wannan mutumin. Sambatu take tana ƙarawa abin da ya fi kama ma da na sabon kamu. In ta cafko nan sai ta kama nan, tana nan tana wajen. Ta zauna dai ba wanda ma ya yunƙurin ɗaga ta a inda ta zauna ɗin. Yauwa, komai ya yi daidai, amarya ta samu isowa yau, ina cikin farin ciki don ma haka zan cika mata alƙawarin da na ɗauka a karo na farko da na ɗauki alƙawari da muhimmanci kuma nake jin zan cika shi saboda muhimmancin shi. Dube-dube ya fara yi cikin ɗakin, zuwa can ya ɗauko wani kwando mai girma ya ijiye a gaban shi. Buɗe ta yi sai ga wannan kuliyar Ta jiki gaba ɗaya ta rame, ko ƙwaƙwaran motsi ma ta kasa yi. In banda ma numfarfashi babu abun da kake ji. Ya karkace kai yana ƙara kallonta. Ke ce waye da dariya ya ce, "Kai, amma dai wannan mata tabbas ta ji jiki, kalli inda abun nan ya dawo da bakin gani. Shege ne. Ni ɗin ba wasa ba ne." Ya ci gaba da dariya yana kallon kuliya tare da karkace kansa. Yana wani alfahari. Alluran da ke kafanta ya fara zarewa, miyau kuliyan ya ba da sauti da ƙarfi, idanuwansa ya firfito waje. Ɗaya kafar ya kuma zarewa a hankali, ya bi duk alluran jiki ya zazzare su tare da ijiye kuliyan a dandariyar siminti. Kuka take amma sautin ba wani fita yake yi ba. Ya bi sanyin ƙasa ya lafe yana numfarfashi. Hawa yake kwaranya daga cikin idanuwanta ɗaya na bin ɗaya. Sai ka ce mutum ba dabba ba. Sai da mata huta sosai ta fara ƙoƙarin tafiya amma ta kasa, sai ta yi tako biyu sai ta faɗi. Ƙwaryar shi na tsafi ya ɗauka ya watsa wani garin magani a cikin fuskan haular da ke durƙushe kusa da momi ya bayyana kuka take. Hannu ya saka ya shafa mata idanuwa kamar yadda ya yi lokacin da zai gudanar da aikin, ya kawar da ƙwaryan. Aikin da ya wa daɗi ya ɗauka ya dinga kallo, ayyukan suna da yawa akan shi bayan wanda shi ya yi da kanshi. Karkace wuya ya sake a karo da dama. Zan taimake ka in karya duk asirin da ke kanka tunda yanzu ka zama surki. Ko ba komai, mun riga da mun zama ɗaya. Ya kece da dariya irin tasu ta bokaye ya warware duk aikin. Har zai mayar ya ijiye ya ce, "A na manta, surkina ne fa, bari bibi aikin da aka wa iyalan shi duk in taimaka." Haka ya karya duk wani asiri da ya shafi daɗi da iyalan shi kafin nan ya kawar da shi gefe. Haka ya dinga bin ayyukan da ya yi marasa kyau yana karyawa don ma ya ma bebe alkawarin zai karya aikin da ya yi musu, sannan ya ma kanshi alkawarin ayyukan da ya yi munana daga shekara 5 zuwa sama zai karya su don ma nuna farin cikin auren shi da bebi da ya samu. Tashin hankali. To, duka duka nan wurin zamu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 26.